Rahamar Allah da jin kan Allah ya sa Allah ya shar'anta mana addini, ya ɗora mana waɗannan dokoki yadda za mu gudanar da rayuwarmu. Wato ita rayuwa, yadda za ka kalli komai a cikin rayuwa da irin matsalolinsa. Mota akwai tsarin da aka mata, akwai wajen da mai ake sakawa, fetur, akwai wajen da baƙin mai ake sakawa, akwai wajen da man giya ake zubawa, akwai wajen da adolif ake zuwa, akwai wajen da ruwa ake zubawa, akwai wajen da iska ake sakawa. Idan da za ka yi da gangan inda ake zuba fetur ka saka baƙin mai, ko inda ake sa baƙin mai ka saka fetur, ko inda ake sa adolif ka saka fetur a ciki, za ka samu matsala da abin hawanka, rai zai ɓaci, damuwa zai taso. To yadda ka ga haka abin hawa yake, to haka nan rayuwa take. Duk lokacin da ka ajiye wani abu a rayuwa ba a gurbinsa ba, to matsala ta taso. Wannan rahama ta Allah ya sa Allah ya samar mana da shari'a yadda za mu gudanar da rayuwarmu. Yayi za a yi aikin gwamnati, yayi za a yi kasuwa, yayi za a yi zaman aure, yayi za a kula da yara, yara yayi za su kula da iyaye, yayi za a yi tafiya, tafiyan sauri za a yi ko sanda za a yi, komi sai aka zo mana da shi. Idan ka ɗauka wannan wani abu ne da ba shi da muhimmanci, to rayuwar sai ta samu tangarɗa. Jama'a, mun fahimta? Iya manufar da ta sa Allah ya shar'anta mana shari'a shine domin a yi setin rayuwarmu zuwa ga yadda za mu more ta duniya da lahira. Duk wanda ya ajiye addini a gefe, babu yadda za a yi rayuwarsa ta zama akwai nasara a cikinta. Ba a taɓa ba, ba a taɓa ba a bayan ƙasa Allah ya ajiye wata shari'a, wani ya ƙi bin shari'ar kuma ya je ya dace. Najeriya da yadda ka ganta nan, haka kowa ya ganta. Ba kai ka yi ta ba, ba wani kamfani ne ya yi ta ba. Itatuwanta, duwatsunta, jejinta, garuruwanta, hanyoyinta. Akwai ran da aka yi gayya aka ce a zo a haɗu a share hanya daga Bauchi zuwa Kano? Jama'a, mun fahimta? Saboda haka ita rayuwar, tsarin da Allah ya bata, wato kullum ka ankara cewa ita shari'a, Allah ya ajiye shari'a ne domin a daidaita magudanar rayuwar bayi, yadda bayin za su mori rayuwarsu a duniyarsu da lahirarsu. Duk yadda mutum ya bi dokokin Allah, duk yadda mutum ya zama mai tsoron Allah, duk yadda mutum ya zama mai bin sunna ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sau da kafa, yana yi wa kansa ne, ba yana yi wa Allah ba ne. Ribar biyayyan kansa zai koma. In ya saba, cutarwan sabawan kansa zai koma. Saboda haka wannan shari'a da Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta mana hanya ce ta tsira. Shi yasa lokacin da Annabi Shu'aib alaihi salatu wassalam ya zo ya yi kira a cikin mutanensa, duk abin da ya kamata ya gaya musu ya gaya musu. Allah ya ce: "Kalal mala'ul ladhina stakbaru min qaumihi." Sai manyan mutanen gwamnatin Annabi Shu'aib, manyan mutanen da suka kafirce ma Allah, suka yi girman kai wajen imani da karɓan gaskiya, sai suka ce ma Annabi Shu'aibu: "Lanukhrijannaka ya Shu'aibu wallazina amanu ma'aka min qaryatina aw la ta'udunna fi millatina." Suka ce mishi: "Ya Shu'aibu, za mu fidda kai daga cikin garinmu, za mu fidda kai daga cikin ƙasarmu, kai da duk waɗanda suka yi imani tare da kai akan wannan hanyar taka, aw la ta'udunna fi millatina, ko kuma ka dawo kan tsarinmu da muke kai a tafi tare." Kana sai ya ce musu: "Awalau kunna karihin, ko da ba mu so haka da ai?" Sai Annabi Shu'aibu ya ce: "Qad iftaraina." Haka ne?
Qad iftaraina ala Allahi kadhiban in udna fi millatikum. Sai ya ce ba'da id najjana Allahu minha. Yace ai mun kirkiri kire ma Allah, mun yi butulci ma Allah, mun yi mu fi millatikum, in muka dawo kan hanyar ku. Sai ya ce musu ba'da iz najjana Allahu minha, bayan Allah ya cece mu, ya fidda mu daga wannan hanya. Wannan rajulun mu'min min ali fir'aun, lokacin da ya tashi a gaban Fir'auna da jama'arsa yana jawabi, daga cikin maganganunsa yake cewa: wa ya qaumi mali ad'ukum ila najati wa tad'unani ila nar. Yace mutane na, me ke gare ni? Ma'ana wai me ke faruwa ne? Ina kiran ku zuwa ga tsira, ku kuma kuna kira na in zo mu shiga wuta. Tad'unani li akfura billahi wa ushrika bihi, kuna kira na in kafirce ma Allah, na yi tarayya ma Allah, ma laysa li bihi ilmun, abin da bani da ilimi akai. Ma'ana Allah bai shar'anta haka ba, Allah bai yarda da haka ba. Wa ana ad'ukum ila al-aziz al-ghaffar, ni kuma ina kiran ku zuwa ga Allah mabuwayi mai yawan gafara. La jarama anna ma tad'unani ilayhi laysa lahu da'watun fid dunya wala fil akhirah. Yace ba makawa, wannan abu da kuke kira na in zo in riƙe mu tafi da Fir'auna mu yi bautan wani Allah, ya ce ba shi da amfani a duniya ko a lahira. Wa anna maraddana ila Allah, makomar mu duka zuwa ga Allah ne. Wa annal musrifina hum ashabun nar, ya ce mabarnata kuma su ne yan wuta. Sai ya ce musu fasatadkuruna ma aqulu lakum, ya ce za ku tuna duk abin da na gaya muku. Sun tuna ko ba su tuna ba? Da Fir'aunan da mutanensa duka sun haura dubban shekaru, yanzu kowa na kwance a makwancinsa, ana musu babbaka safe da yamma, in ji Allah. Annaru yu'raduna alaiha guduwan wa ashi. Abinda ya gaya musu ya tabbata. Me dalili da ya sa ya tabbata? Saboda shari'ar na Allah ne. Allah ai ba zai faɗi magana a samu saɓanin haka ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ai ba zai faɗi magana ka samu saɓanin haka ba. Saboda ka ƴan uwana masu albarka, ita wannan shari'a da Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta mana, ya ɗora mu akan ta, shari'a ce mai albarka, shari'a ce da ita ce mafita ga rayuwar ɗan adam, shari'a ce wadda duk wanda ya bi ta ya tsira, duk wanda ya juya mata baya ya taɓe. Ya dinga kallon addini.